Ya ake niyyar azumi? Shine kamar ake niyyar dukkan ibada. Kowace ibada ana niyyar ta ne a cikin ina? Zuciya. Ka kudurta cewa zan yi abu kaza, shikenan, shine niyya. Niyya tana da ɓangare biyu a zuciya. Bangare na farko shine ɓangaren aqida. Bangare na biyu shine ɓangaren aikin. Bangaren aqida shine ka kudurta a ranka cewa saboda Allah zaka yi abu. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-dina hunafa. Fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din. An fahimci wannan ko? Ka tuna cewa saboda Allah zaka yi. Bangare na biyu shine ka kudurta cewa zaka yi aikin. Bambanci da wanda shi ba zai yi ba. Yanzu wanda yake halin tafiya, yana cikin tafiya, ya san gobe bai da azumi, gobe ma zai ci gaba da tafiya, ana hanya, kaga wannan bai ma yi niyya ba. Haka kuma macen da take haila, ta san gobe ma za ta yi haila, don haka bata da niyya. Dole kai ka bambanta tsakaninka da wanda yake da uzurin da ba zai yi azumi ba. Dole kai sai ka yi niyya a ranka cewa gobe zan yi azumi. Wannan jin cewa zan yi azumi gobe shine niyyar, ba wai sai ka faɗa a baki ba. In ka faɗa a baki ka ce na ɗaura niyyar yin azumi guda 30 ko guda 29 ko gobe zan yi azumi, kai ta faɗa a bakinka, alhali hankalinka bai je kai ba, ko bakinka ya faɗa ne, baka yi niyya ba. Ana fahimta? Don haka ba abin da ka furta a bakinka shine niyya ba, abin da ka tuna a zuciyarka shine niyya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yubayyiti siyama min al-layli fala sawma la. Duk wanda bai yi niyya tun da daddare ba har gari ya waye, to bai da azumi. Don haka niyyar ka dole ta zama kafin gari, kafin alfijir ya keto, ko kafin ka kwanta, ko bayan ka farka kafin alfijir ya keto, sai ka yi niyyar zan tashi da azumi. Shikenan, ka tuno a ranka cewa zan yi azumi gobe, shine ka gama niyya. Jama'a, an fahimta? Don haka duk in aka yi azumi yanzu, in za a tashi yau, muna tsammani cewa za a ga wata, amma bai riga mun ji an ga watan ba, sai baka samu labari ba har ka zo kwanciya, to sai ka kwanta da niyyar cewa gobe in an ga wata zan yi azumi. Sai ka tashi da asuba kama kara, sai ka tashi sai ka ce maka an ga wata, kawai sai ka ci gaba, azumin ka yayi. Kuna fahimta? Amma in ka kwanta shiru kai ɗib kawai ka tafi, sai ka tashi da safe ka ce yaya, aka ce ai an ga wata, ka ce tab. To wannan azumin zaka ci gaba da shi, ba za ka sha ruwa ba, amma sai ka rama shi saboda baka yi mene ba. Jama'a, an fahimta? In aka wuni yau aka yi azumi, to gobe kuma in za a tashi shi ma sai ka sake wata niyyar. Kowace rana tana da niyyar ta daban. Don haka in ka zo shan ruwa, ai za ka ji cewa alhamdulillah, gobe ma zan ƙara. Wannan shine niyya. An fahimta ko? Ba wai dole sai ka tuno, sai ka ware minti ɗaya ka jira sai ka tuno azumin, ba shi haka ake yi ba. Kawai ka ji cewa gobe zan yi, shikenan, shine azumi. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce tashi sahur shine shi ya ishe ka. Duk wanda ya farka ya yi niyyar yin meye ne sai kenan. Don haka ba sai ka faɗa ba, ba sai ka tuna wani abu na daban ba. An gane ko? Don haka niyya rukuni ne daga cikin rukunai guda biyu. Ɗaya daga ɗaya rukunin kuma shine al-imsaku anil akli wa shurbi wa sa'iril muftirati min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Shine kame baki da kame dukkan abin da ake iya karya azumi da shi tun daga lokacin da ake fara azumi, wato bayan ketowar alfijir, har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Ka riƙe bakinka, ka riƙe gaɓoɓinka, ka ci gaba da yin azumin a hakan har zuwa rana ta faɗi. Wannan shine rukuni na biyu. An ji rukunai guda biyu na azumi. Dalilin da yasa wannan shine Allah maɗaukin sarki ya ce min alfajiri thumma atimmu siyama ila al. An fahimci wannan da kyau ko? Waɗannan su ne rukunai. Allah ya ce ya allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Abinda za mu yi tambihi a nan shine yanda Allah maɗaukin sarki ya ce saboda takawa aka ɗora azumi. To wannan shine babban abu jigo da ya kamata kowa ya kudurta a zuciyarsa. Tsoron Allah da yake cikin zuciyarka, da kwaɗayin bautar Allah, da jin cewa kana son wannan ibadar, da jin cewa kana ƙaunar ubangijin da ya sa ka wannan ibadar, wannan shi ya sa aka sa azumin. Don haka in aka rasa shi, azumin ka ji yunwan banza. Duk wanda ya azumi ba tare da niyyar cewa ya bauta wa Allah ko ya kusanci zuwa ga Allah ko ya nemi ƙarin girma a wurin Allah ba, haka kawai shi dai kawai ya yi azumi ne don kawai an ce a yi, ya zo masa dole, amma inda ba don haka ba shi gaskiya da ba zai yi ba, ko saboda ya ga mutane suna yi shi ma zai yi. To in bai zama saboda takawa ba, azumin sa bai yi ba, domin Allah ya ce la'allakum tattaqun. Jama'a, an fahimci wannan da kyau?